Zo domin su farraka wannan tafiya, Allah kada ka ba su nasara. Another ƙarin jan hankali da nake so in yi shine ƙasa ta nuna, ta nuna, ta yi ɗif, mu take jira. Idan mun haɗa kai, bi iznillahi ta'ala, babu wani wanda ya isa ya tare. Sun san mu, mun san su, sun san mu ko su waye, ƙarya suke. Dr. Mustapha yana jagora nan, duk uban da ya taso mun buge shi za mu mutu. Sun san mu kamar yin wacce su ma mun san ko su waye. Saboda haka duk shigar da kwakwai bai ba, duk shigar da kunun zaki bai ba koko tsoro. Amma sai da ni, sai da haɗin kai. Yanzu yan kwanakin na abubuwan da suka faru, in bacin an sa dattijantaka da wayewa da gogewa ta siyasa, matsalolin da za mu samu ba kaɗan ba ne. Tunda muna magana haɗin kai, unity na mata da samari da dattijai, mai magana ta wannan registration ɗin da za mu fara. Mun zauna a state committee, wanda state committee ɗin ba mu muka yi kanmu, constitution na ƙasa shi ya mu muka yi dole tsare-tsare na cewa ga yadda za mu, amma waɗansu hukuma suka fara surutun banza. Wannan abun ba za mu yarda da shi ba, kuma wannan abun nan gaba ma duk wanda ya mamu irin wannan sakarcin sai mun ɗauki mutunci kai shi. Dalilin shine muna so mu samu kyakkyawan haɗin kai. To mun tayi waɗannan abubuwan da suka yi a local government, local government, sai ka ji an ce wani ya yi structure, wace ta yi structure, wani ya ce kaza za a yi, wani ya ce kaza za a yi. Kuma ga waɗansu can wanda ma ba su shigo jam'iyyar ba, su ma sun je sai tsalle-tsalle suke, su structure can, su structure ka ji an ce su structure ka. Ba haka ake gina jam'iyya. Idan muna so mu gina jam'iyya, mu zo kowa ya kama a gina. In ta kyau, kowa ya zo bi ta kanta. In kana da rabo, Allah ya baka abin da kake so ka samu. Amma wannan tsugune-tsugunen da ake yi, dole in dai haɗin kai muke, tun da yanzu wannan topic ɗin da aka kawo yau magana ce ta haɗin kai, kuma haɗin kan nan shine nasarar mu. In mun haɗa kai shine za mu samu nasara. To in ko za mu haɗa kan nan, to kuma dole mu ga mu juna gaskiya keke da keke, mu kalli idanuwanmu, mu ga mu juna gaskiya. Ba za mu yadda waɗansu su je su ta kewaye kewayen banza cikin abin nan ba, su zo su kama jam'iyya, a kama ta, a ɗaga ta, in Allah ya maida ta ta amsu ga jama'a, tunda mutane na so, jira kawai ake. Me ya kawo rigima da kan maganar ba da rijista? Registration ne za a yi. Akwai wanda za ka hana ya shigo jam'iyya in yana so? Ni in ka zo kan ce za ka ba da, ka damu wanda yake da ƙiyayya da ni, ka bashi ya je ya rijista. Ni abin da nake so a yi rijista. To amma mun zo, wannan ya ce yana da wata structure, wancan ya ce nan, wannan ba zai haifo mu ɗa mai ido ba, kuma wannan ba zai ba mu irin wannan haɗin kan da ya tara mu a nan gurin. Gaskiya za mu samu matsala, ba za mu same shi ba. Allah shi kiyaye. Mun san za a samu, kuma mun san duk tahiya da aka fara sai an fara samun 'yan kurakurai wanda a hankali a hankali za a gyara. Muna ganin cewa duk wanda ya zo cikin wannan tahiya, abin da ya kawo shi ciwon al'umma, ciwon al'umma, ya ƙasar nan take ciki yau, ya harkar tsaro take, ya ilimi yake, ya asibitocinmu suke, ga kuma sakarkaru an sa gaba sai sharholiya suke. Saboda haka in mun yadda cewa ciwon al'umma ya tara mu nan gurin, to babu wani sacrifice, babu wani sadaukar da kai da za mu ce ya yi mu girma. Amma in za mu yi wannan gaskiya saboda Allah, mu tsaya mu samu natsuwa, kuma mu bi hanyoyin da za mu ci nasara da haɗin kai. Jama'a, assalamu alaikum.